Muku bayani akan wannan hoto guda biyu. Wannan ɗan ƙasan Ivory Coast ne wanda aka tura shi ya je ya koyi ilimin yaƙi a ƙasar Morocco. Aka yi amfani da kuɗin ƙasan Ivory Coast aka tura shi ƙasan Morocco ya je ya koyi yadda ake yaƙi. Bayan sun gama training, ba shi ɗaya ba ne, suna da yawa. Bayan sun gama training, instead of su dawo ƙasan Burkina Faso, sai suka je ƙasan Ivory Coast, suka je suka haɗu da Alassane Ouattara. Alassane Ouattara ya shirya musu yanda za su kashe Ibrahim Traore. Za a ba su 5 million CFA, kowane mutum ɗaya za a ba shi 5 million CFA idan suka tabbatar sun kashe Ibrahim Traore. You understand? Wannan bidiyon kuma da kuke gani, wannan shine Navy Commander na ƙasan America wanda yanzu haka ya je ƙasan Ivory Coast ya haɗu da Alassane Ouattara saboda suna shirin yadda za su yi amfani da ƙasan Ivory Coast don kai hari wa ƙasan Burkina Faso, yadda za su kashe Ibrahim Traore. Sun yi meeting da Alassane Ouattara. Na sha gaya muku Alassane Ouattara shi ɗan aikan Yahudawa ne, ɗan aiken Amerika ne da Faransa. Shi aikinsa shi ne, shi ya sa ma suka mishi alƙawari zai zauna a karagar mulki har illa masha Allahu zai zauna, saboda yana musu abin da ya ga dama. Duk wani ƙoƙarin juyin mulki da yake faruwa a ƙasan Burkina Faso ya samo asali ne ko an shirya shi daga ƙasan Ivory Coast. So ƙasan Ivory Coast shine number one maƙiyan ƙasa wanda suke ƙoƙari su ga cewa suna goyon bayan Turawa yadda za a kashe 'yan uwansu shugabanni wanda mutanen Afirka suke goyon baya. Kamar wannan da aka tura shi training, wayannan da aka tura su training ƙasan Morocco su je su koyi yaƙi. Bayan sun gama training, an yi amfani da kuɗin ƙasa, an yi amfani da kuɗin haraji na mutanen ƙasa, aka yi amfani da shi aka tura su, ana alfahari da su, aka tura su saboda su je idan sun samu wannan ilimin su zo su yi amfani da wannan ilimin su saboda a ci gaba da kare ƙasa da shahada wa ƙasa. Amma sai suka yi amfani da cin amana. Wannan su ne shaiɗanu kuma maci amana wanda bai kamata a ce an yafe musu ba. Haka ya faru a ƙasan China. Shekaru da aru-aru da ya wuce a ƙasan China, Amerika suna amfani da wayansu 'yan ƙasan China suna ba su kuɗi saboda su ringa ɗauko sirrin ƙasan China suna gaya musu. Da China suka gano wannan abu, me suka yi? Shine duk wanda aka kama shi wanda yake cin amanan ƙasa, me ake masa? Yauwa, kamar yadda nake gaya muku, na ce wani irin mataki mutanen China suka ɗauka da suka gano 'yan ƙasansu ana amfani da su saboda a faɗi sirrinsu wa ƙasashen gabansu kamar America. Da ƙasan China suka gano ana amfani da 'yan ƙasansu ana ba su kuɗi a wannan lokacin, sai ya zamana duk wanda aka kama sai a kashe shi. Duk wanda aka kama sai a kashe shi. Su da kansu 'yan China suka daina wannan halin cin amanan ƙasa. So Ibrahim Traore ya yi wani kuskure kwanakin baya, shine wanda suka yi ƙoƙarin juyin mulki wanda aka ɗaure su shekara 2 da ya wuce ko shekara 1 da ya wuce, sai aka yafe musu, aka cire su, aka ce an yafe musu. To ba mu sani ba yafe musu da aka yi an musu allura ne na kashewa daga ƙasan, daga prison, ko kuma an yafe musu ne. Mai hali baya barin halin shi, sai dai ya tuba saboda tsoro ko mutuwa, amma ba zai bar halin shi ba. In ya samu dama zai ƙara. Idan abokanan gaba suka yi yawa wa bai iya tsira ba. Abin da ya faru da Thomas Sankara zai iya faruwa da shi. Me ya faru da Thomas Sankara? Thomas Sankara shekara 40 ko 30 da ya wuce, shekara kusan 30 zuwa 40 da ya wuce, an gaya masa sau ɗaya ba sau biyu sau uku cewa abokinsa na kud da kud wanda suke tafiya tare zai iya kashe shi. Amma me Thomas Sankara ya ce? Ya ce in dai abokin shi na kusa da shi zai kashe shi, to ai wannan ba wani abu ba ne. So bai ya nuna bai damu da abun ba, bai damu ba. Me ya zo ya faru daga ƙarshe? Shi wanda yake kusa da shi, abokinsa da ake gaya masa cewa yana shirin masa juyin mulki kuma zai kashe shi, kuma shi ya kashe shi, shi ya karɓi mulki. Sanda ya yi mulki a ƙasar Burkina Faso shekara 27.
Amma shi ma ƙarshensa an zo an masa juyin mulki, ya gudu ƙasan Ivory Coast. So number one abokin gaban Ibrahim Traore shine Ibrahim Traore, Allah yana taimakon shi, shine number one. Allah yana taimakon shi, yana ganin zuciyarsa zuciya mai kyau ne, shi yasa Allah yake taimakonsa. Shi yasa duk lokacin da aka shirya masa juyin mulki, sai kaga juyin mulkin baya yiwuwa. Mutane kusa yake duk haka ne abun yake. Duk lokacin da kake da zuciya mai kyau, sai kaga Allah yana sanar da kai abu, ko kuma na kusa da kai yana sanar da kai ga abun da zai faru da kai, ga abun da zai faru da kai. Shine kawai, ba wani abu ba. Wannan shine kawai, ba wani abu ba. Allah ne kawai ke taimakon shi. Allah yana tare da shi. Sannan kuma yana da abin da ake nufi da 'yan amana na kusa da shi, wanda suke kusa da shi 'yan amana ne. Saboda an sha ba su kuɗi, su ɗauki kuɗin su kawo mishi, su gaya musu wanda ya ba da kuɗi, saboda su 'yan amana ne. Na kusa da shi 'yan amana ne, despite da akwai abokanan gaba wanda yake tare da su. Kamar yadda na gaya muku, wayannan mutanen wanda aka tura su karatu ƙasar Morocco, suka je suka yi karatu, suka wuce ƙasar Ivory Coast, suka je suka haɗu da Alassane Ouattara, ya shirya musu yadda za su kashe Ibrahim Traore. Ta yaya aka, ku tambaye ni ta yaya aka kama su? Lokacin da aka kama su shine lokacin da ana monitoring nasu ta yadda suke yin waya da yadda suke tura saƙonni. Ake monitoring nasu ta ana bin su, ana monitoring nasu, ana bincikan su yadda suke tura saƙonni da kuma yadda suke yin waya ake bi, ba su sani ba. Duka an samun waƴansu labarai da yadda suke tura saƙo, yadda suke magana da Ibrahim da Alassane Ouattara, ana nan ana bin su ba su sani ba. Har lokacin da suka baro ƙasan Ivory Coast suka dawo ƙasan Burkina Faso, ana bibiyan su ba su sani ba. So sun haɗa kai ne, ba su kaɗai ba ne. Na sha gaya muku akwai commander commander da captain captain na soja, su ma aka yi amfani da su, wanda aka ba su su ma miliyan 50 na sefa akan cewa in dai suka ci nasarar juyin mulki wa Ibrahim Traore suka kashe shi, to su ma za su samu wannan kuɗi. To akwai wani commander, na manta sunan shi, wanda shi kuma ya ce ya je hutu a aikinsa, ya rubuta hutu. To ashe ba hutu ya tafi ba, sai ya tafi bakin boda tsakanin Ivory Coast da ƙasan Burkina Faso, ya je ya sami wa'incan mutanen suka shirya yadda za su yi ƙaddamar da juyin mulkin. Shi ma yanda yake waya ana ɗaukar labarin da yanda yake saƙonni duk shi ma bai sani ba. Kwanakin da ya yi bai zo aiki ba duk ana bin shi, ana bibiyansa, duk bai sani ba shi ma. So abin da ya rage musu shine yadda za a kawo musu makamai ta hanyar ta jirgin ruwa daga ƙasar Faransa, saboda za su yi amfani da makamai yadda za su yi amfani su ga cewa sun fi sojojin Burkina Faso makamai yadda za su kashe Ibrahim Traore. So a hanyarsu kafin a kawo wannan makamai ɗin shine sai aka yi caraf aka kama su. To yanzu magana da nake muku suna hannu yanzu, amma Allahu a'lam ko an kashe su ko kuma suna tsare, ba wanda ya sani. Amma dai bincike ya nuna cewa su ne maciya amana, su ne shaiɗanu, su ne wanda suke gaba da ƙasa. Kafin mu ci gaba, ku danna min subscribing na YouTube channel ɗina. In kana son ƙarin bayani da bayani da ya shafi abin da ya shafi Burkina Faso da abin da yake faruwa a Burkina Faso, ka danna mana subscribing insha Allah. Sannan kamar yadda na gaya muku, wannan videos ɗin, wannan US Navy ne, wani baƙin fata ne kamar mu. Shi kuma Turawa suna amfani da shi saboda daman duk lokacin da Turawa za su yi amfani da ku, za su yi amfani da wanda yake kama da ku. Kaman lokacin da aka kashe Gaddafi an yi amfani da Obama. Obama baƙin fata ne aka yi amfani da shi aka kashe Gaddafi. Sannan kuma ga shi yanzu ana so a yaƙi ƙasan Burkina Faso da Ibrahim Traore, ana amfani da baƙin fata. Su haka suke, sai sun yi amfani da ku da mutanenku. Saboda shi baƙin fata yanda ake saurin siyan shi shine da kuɗi. Idan za ka ba shi kuɗi zai iya cin amanar ɗan uwansa. Shi kuɗi, Bature ko me za ka yi masa ba zai ci amanar ƙasan shi da ɗan uwansa ba. Amma baƙin fata zai ci amanar ɗan uwansa da ƙasan shi akan kuɗi. Komin ƙarancin kuɗi in dai za ka ba shi zai ci amanar shi. Shi ne kawai abin da yake faruwa da baƙaƙen fata. Maciya amana sun fi yawa a baƙaƙen fata. Allah sa mu dace. Da Allah duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, kar ka wuce baka danna subscribing ba. In kana son video makamancin wannan ka dinga kallon shi, je ka danna subscribing a sama.
Insha Allah kana kalla, kafin ka ci gaba da kallo ka danna subscribing. Allah ya samu dace.